Insha Allah nan da kwana 2 za mu koma sabon gidan da na gina. In Allah yadda. Ya na kin shiru?
Ba shiru ne ba, dama akwai lokacin da Allah zai nuna min wannan rana.
Hafsa kenan. To ake daina mamakin wannan abun. Saboda kin san shi Ubangiji babu yanda ba iya da bawansa. Kuma kamata yi addu'a zaki yi Ubangiji Allah ya sa mu koma gidan nan lafiya kuma da alkhairi. Ko ki azumi, ko ki ma Allah sujada da zumma cewa kina farin ciki da abin da Allah ya bamu. To alhamdulillah, dama haka ake so idan wani abin alheri ya samu bawa ya nuna ma Allah cewa godiyarsa da kuma farin cikinsa da Allah ya bashi wannan abu. Kin gane? Kuma kamar yadda kika sani, ni insha Allahu ina tare da ke. Ba zan taɓa rubuwa da ke ba. Duk wuya, duk rintsi, matuƙa raba ni da ke. Kin gane?
Na gode da wannan karramawa da kuma Allah ya bar mu tare.
Ni ma na gode.
An kwana.
Lafiya lau.
Na gaji.
Ba gaji, an tashi lafiya.
Ga abinci.
Yawwa, na gode.
To, ga wannan. Naira 1000 ne. Ki sai kati ki saka a cikin wayar. Ki kira duk wani mutum da kika sani mutumin arziki ne muna mutunci da shi su zo domin su taya mu murnar dawowa sabon gida.
Ai ba sai na kira su ba, tun da mun riga mun tare ai za su zo ɗaya bayan ɗaya.
Hafsa kenan. Wato ina so ki gane cewa jama'a rahama ne. Kin gane? Kuma za ka so ka ga masu ƙaunar ka lokacin da wani abun farin ciki ya same ka ko kuma abun baƙin ciki domin su taya ka addu'a. Kin gane? Saboda haka ya kamata a ce mu tun da sabon gida muka dawo yanzu a ce mun kira mutane sun taya mu murna, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, zai yanda kace.
To shikenan. Ni ba dan ma fa ko da nan ashirin zan sa a ɗauko tun daga Katsina a kawo shi cikin gidan nan. A ci a sha a riƙa shi a caji. Wallahi.
Ai dama kai ɗan bidi'a ne.
Oh, ni ɗan bidi'a?
Eh mana.
Ok, to yanzu kin yadda kenan mijinki ɗan bidi'a ne.
Wasa nake maka.
To shikenan.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
To babanka sai ka dawo.
Yawwa, to sai na dawo. Bye bye.
A dawo lafiya.
Balarabe, don Allah ka cika min kuɗin sarƙar nan. Tunda na riga na ɗauka kuɗin na ba da. Akan 10,000 nan fa baka ga irin cin mutuncin da matan nan ta mun ba. Ta yinda ta shiga ba nan take fita ba. Kuma na ce mata ga sarƙar ta ɗauka. Ba ta ɗauka ba, ta ce ai na saka ya fi so ɗaya ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Kuma ko da a ce na bata ma ba za ta dawo min da kuɗi na ba. Kai haƙuri ka cika min 10,000 nan kan na yi asara.
Hindatu, kin san cewa ina bakin ƙoƙari na. Ba kuɗi gare ni. Kuma ni yanzu da ina da kuɗi, da zan ɗauki wannan kuɗin ne in je in biya wa motar kuɗin makarantarsa. Saboda karatunsa shine mafi a'ala a gare ni. Magana cikin kuɗi kuma da zaki bayar, tun da sarƙa kika sa a gaba. Sai ki je ki nemo kuɗi inda za ki nemo ki ba su. Na ga alamar ke biki san ya kamata ba.
10,000 ne fa kawai fa, Balarabe.
Abba, na ji kana da makaranta, ka biya min ne.
Mutari, zan biya maka, kaji ko? Abin da nake so da kai, ka je ka ci gaba da wasan ka. In lokacin sallah yi, maza kai alwala ka tafi masallaci, ka ji ko? Yawwa, sai na fito. Saboda haka ke da kika damu da maganar sarƙa, sai ki je ki nemi yadda za a yi ki biya su.
Balarabe, to tun da haka ne, don Allah ka yi min izini na tafi gidan ƙawata Zainab na ziyarce su. Kaga tun da suka tare a sabon gidan ban je na gani ba.
Ba damuwa, wannan ai zumunci ne, zan hana ki ba. Amma abin da nake so.
Ko mutum nan da yake nufi? 10,000 ma wai ba shi da shi kenan? Kai!
Salamu alaikum. A'a, baƙuwa ne.
Hindatu, ya aka yi?
La ilaha illallah.
La, kin ji mijina da dawo ɗan motarsa, bari in je na ji sa.
To.
Assalamu alaikum. Ba kuwa muke wai ido nawa yake nuna mini, Hindatu?
Sannu da dawowa.
Kuna lafiya?
Lafiya galau, ya aikin?
Alhamdulillah.
Ai dama na yi shiru na zuba maka ido in ga za ka gane ta ko ba za ka gane ta ba.
A ba zan gane Hindatu wala. Duk da annabi ba. Kuna nan dai lafiya?
Lafiya kalau.
Ya mai gida, ya iyalinki?
Wallahi kowa lafiya.
To Allah ya samu dace.
Kaga mu shiga ciki in gama da kai. In je in baka abinci, in san na gama da kai. Sai in ba a sallame ta.
Eh to kuma gaskiya ne. Amma dai ba za ki taɓa sai na zo mun sallama. Dan ba mamaki na san za a sake da tsaro ba ba.
To Allah ya sa.
A ki tsaya fa.
To. A fito lafiya.
Yawwa.
A fito lafiya.
Ba kake mai kule-kule. Allah, Allah kana gani Allah. Allah ka taimaka min. Allah amin.
Hello abokina? Dan Allah kai haƙuri, ka ji ni shiru ko? Wallahi wani aiki ne a gabana. Eh. Amma idan aka biya ni na kammala aikin, ban da wani buri da ya wuce na farko in fara biyan ka kuɗin da kake bi na, sannan kuma na biyu in biya wa ɗana kuɗin makaranta. Ai ka san na yi ma zancen ma. Eh, a mai gidana ne ya bani aikin duba wani gida. Yanzu haka ma na zo ƙofa gidan ne. Eh, zan duba eh. A ka san ya tafi umra. Eh. To shikenan, ba damuwa. In Allah ya da zarar an biya ni zaka ji ni. To, nagode.
So,
Na'am.
To ni zan fita, zan koma ofis. Akwai 50,000 na ajiye miki a cikin durowa. Kika ce min za ki biya kuɗin ɗinki nawa ma?
35,000.
35,000, good. Ki ɗauki 35,000 ɗin. 15,000 kuma sai ki ba wa Hindatu ta yi kuɗin mota da shi.
Yana mika godiyar ta, Allah ya saka da alkhairi. Ma Allah ya kuma kai mijina, na gode.
Alhaji, ai haka?
A'a, kuma wallahi.
To na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah in an je a gaida da gida.
Zai ji.
Insha Allah.
Na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Ke ba sai kira ka da ba tunda kina da zo ku hira.
Ta dawo lafiya. Ba da sa'a.
Ga babbar ƙawata nan zuwa.
Ƙawata.
To ya aka yi ne? Kai, dan Allah. Kai, amma ina miki murna wallahi sosai ma kuwa. To kai ki damu. In Allah ya kai mu gobe zan zo in taya ki murna. Amma kin ga sauran ƙawayen mu? To shikenan kar ki damu. In Allah ya ina nan zuwa gobe. Ah, dole zuwa in taya ki farin ciki. To Allah ya sanya alkhairi. To ba matsala sai gobe. Hindatu, ya na ga jikinki ya yi sanyi.
Fatima, in akwai abin da ya fi sanyin jiki ma, za ki ga jikina ya yi. Fatima, ki duba wayan hannunki mai tsada, kayan jikinki mai tsada. Fatima, ki duba falon gidan nan, kayan cikinsa masu tsada. Abincin cinku mai tsada. Ba ɗa ba jika, amma rayuwarku mai tsada, Fatima. Fatima, wai akan 10,000, 10,000 kacal da kika irin cin mutuncin da aka yi mun ba.
Nga, Hindatu, in dai dan wani ne kwanta da hankalinki. Komai farko zai ƙarshe insha Allah Hindatu. Ki kwantar da hankalinta. Kin san duk bala'i Allah ne maganinsa. Kin ga yanzu ƙawata ta kira ni ta ce min mijinta ya gama musu sabon gidansu. Me zai hana gobe ba za ki zo mu je tare wajen mu taya ta murna?
To.
Kuma mijina ya baki 15,000 ko?
Eh.
Bari zan ƙara miki 10,000 a kai sai zama 25,000.
A.
Tunda na ga matsalar da kike ciki.
Fatima.
Ina so.
La ilaha illallah Fatima. Na gode Fatima. Na gode Fatima. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ikon Allah. Fatima, kin ji daɗin ki ke ka. Wasu mazan da ya rago wasu suka yi duniya. 30,000 fa kuɗin ɗinki.
Dole na gaida mamana, sarauniya uwar mata. Taka a sannu, taka a sannu, taka a lafiya mama. Uwar gida sarautar mata, mushen
Hello. Ƙawata, kina ina ne haka?
Wallahi ina gidan wani ƙawata da na ce miki mijinta sai mata sabon gida, suna bikin tarewa a sabon gidansu.
Kai, ke fa 'yar duniya ce. Wai music ne yake tashi a gurin nan haka?
Eh wallahi, na san ke ma na san ki da irin san irin wannan sha'ani, ya kamata ki zo a yi da ke.
A gaskiya ni fa barin samu daman zuwa ba domin jiya da daddare ma a club na kwana. Ina zuwa yanzu dai, ki taxi min address ɗin gurin.
To bari yanzu zan turo miki da address ɗin gidan. Dan Allah amma ki kokarta ki zo.
Ba ki da matsala inda za samu kuɗi, gani nan zuwa.
Yawwa ƙawata, ko kefa.
Kika zo kuma kika zauna a nan baki ci. Na Allah tashi mu shiga.
Gajiya ne da hayaniya wallahi.
Eh wallahi, na gode. Sannu. Sannu. Tashi mu shiga ciki.
Ke wallahi gajiya da hayaniya shi na fito ce bari in sha ne. Tashi bari in shiga sallah ne.
Hafsa, mu yi magana ko?
Gaskiya ƙawata, ki gode ma Allah. Ba abin da kuka rasa yanzu da ke da mijinki. Yanzu abin da ya rage muku sai dai neman lahira. Yanzu ki kalli wannan katafaren gida. Waye zai kalli gidan nan ya ce gidan ɗan kasuwa ne? Ai sai a yi tunanin gidan wani shahararren ma'aikacin gwamnati ne.
Yanzu dai ki bar wannan maganar, ki zo mu shiga cikin jama'a mu murna tare ko sai ku ko?
Bari.
Ku shiga ciki dan Allah, akwai wata ƙawata da nace mata ta zo ta same ni a nan gidan. Tana so za ta zo.
Za ku wuce? To mun gode. To mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Yawwa.
Ba na lafiya? Tun jiya da kika dawo daga unguwan nan, na ga yanayin ki ya canja. Yau da safe mun karya tare da ki, ban ga walwala tare da ki ba. Yanzu na ji na sake dawowa, har yanzu da yanayin ki yana nan yadda yake. Me ya faru?
Lafiya ƙalau. Ba abin da yake damuna. San da dawo. Na hanka da leda a hannu.
Au, ai na fita yau Litinin. Ina tunanin ko zan dan samu kuɗi, sai kasance ashe yau Easter Monday ana hutu. To shine dai dan abin da ke hannuna na siyo mana gari.
A'a. To ai ba mu da siga a gidan nan.
Hello? Ƙawata, kina ina ne? Ina fa bakin gate ina jiran ki. Shi.
A'a. Wata.
Ah,
Hakkin ƙara so? Ai ban taɓa tunanin za ki zo ba wallahi.
Ƙawata? Wannan wani irin gida kika kawo ni? Wannan katafaren gida haka. Allah dai ya sa irin namu ne dai ko?
Ƙawata kenan. Ke dai Allah ya shirye ki. Zo mu shiga ki je ki gaisa da matar gidan ko kuma gaisa da abokanan arziki ko?
Dakata ƙawata, ba wannan ba. Yaran sa nawa, sannan kuma matan sa nawa?
Ke kuma wani wata irin tambaya ce da Allah. Matar shi ɗaya kuma ɗan shi ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙawata, matarsa ɗaya, ɗansa kuma ɗaya?
Jamila, zo ina son magana da ke.
Gani.
Haka za ki tsaya min a tsaye? Ba za ki tsugunna ba? Jamila, a ina kika je kika kwana? Tun jiya da ke sa kafa kika bar gidan nan baki dawo ba sai yanzu a matsayin ki na ƴa mace.
Yanzu Umma, dan na je na kwana a waje shine dole sai an san inda na je na kwana? Ni fa na riga na mallaki hankalin kaina, Umma.
Hankali? Wannan shine hankalin? To Allah wadare da hankali.
Ai ke ce Umma, kin cika shiga abin da ba ruwanki.
Ina matsayin mahaifiyarki. Dole ne in san halin da kike ciki. Ko ba don tarbiyyarki ba ko don lafiyarki. Dole ne in sani.
Ni fa a gidan Sade ƙawata fa na je na kwana ba.
Me dalilin kwana?
Yanzu Umma, dan na je na kwana wani guri sai kin san dalilin kwana na? A'a wallahi.
To sai ki zo ki rufe ni da duka uwata.
Kin san na sha gaya miki akan burina na san abin duniya. Sade, ki bin uzuri. Kin san iyayenmu talakawa ne. Ya zama dole su abin duniya.
Gaskiya ne Jamila, don ni na fi ki son kuɗi da mai kuɗi. Shi yasa a duk cikin ƙawayenmu muka fi shakuwa da ke, saboda son abun duniya.
Sadiya kenan. Kin san zuciyata ta bushe akan son abin duniya da kuɗi. Saboda haka na ki kawai kika sani. Ke yanzu Sadiya man tambaye ki, yanzu ke idan kika samu kuɗi, me zaki da kuɗi ne?
Ke Jamila, da kuɗi ake neman kuɗi, da kuɗi ake neman lafiya, da kuɗi ake neman ilimi. Ki nemi kuɗi ta kowace hanya.
Sadiya kenan.
Ai na jima da ɗaukan wannan shawarar taki. Amma nan da lokaci kaɗan za ki gane wace ce Jamila 'yar mama.
Ba mu fahimce ki ba.
Ba za ki fahimce ni ba. Ko da ki an ce idan ana sallah ba a magana.
Jamila kenan.
Hajiya Jamilu.
Ya sai na gaji.
Alhamdulillah. Ya mutanen gida, ya su Umma, ya kowa da kowa, ya yaran gidan?
Duka lafiyar su ƙalau.
Na sami ki lafiya?
Ka same ni lafiya cikin ƙoshin lafiya kuma.
To alhamdulillah ka ake so.
Yau kuma ya sayyadi da me ka zo?
Na zo dai da abin da na saba.
Da nasihar ka zo ko kuma da soyayyar ka zo?
Duka na zo miki da su don duk suna da amfani a
Kaga dakata. Ba na son ka dinga min wannan wa'azi wa'azin naka, idan ka zo ka gaya min abin da ya kamata ne ka gaya min ka ta fito.
Amma ina so ki san cewar ni masoyinki ne ba makiyinki ba. Bai kamata ki dinga min magana da faɗa-faɗa ba. Kuma bayan nan ni ɗan uwanki. Ya kamata ku dinga sanin darajar masu son. Ko masoyinki ne, maki ma ake zama da shi bare masoyi.
Ai ni ma ina son ka, ba wai ba na son ka ba. Amma abin nufi shine kar ka manta fa kai malamin primary school ne. Sannan kuma ka zo ka ce kana so na ka karanta albashinka ₦10,000 kacal ake biyan ka. To da wannan ₦10,000 kake nufin zaka min sutura, ka ciyar da ni, ka tufatar da ni, har ka sani a gida mai kyau? Ba zai taɓa yiwuwa.
Amma ba yawan kuɗin ba ne abin ba, albarkar da take cikin sa zaki ga. Ina kai. Kuma mutane da yawa suna aure kuma su ci da iyalinsu da kuma irin aikin da haka kake raina abin da nake. Arziki na Allah shi yake ba wa kowa, kuma ni ma zai bani, ba na fidda rai.
Eh, arziki abin so ne. Ba za mu ce ba abin so ba ne, amma bari in gaya maka ce. Ni idan ba da ban Umma bace ta sa ni na fito na zo na same ka a nan gurin, ba abin da zai sa in fito in same ka. To ka ci darajar umma ne. Saboda haka ni ba wannan bace a gabana. Ka gane?
Ni fa masoyinki ne ba makiyinki ba. Ake haƙuri ma a zauna da maki bare masoyi.
Masoyi abin so ne amma idan kana da. Sai an jima.
To Allah ya shirye. Allah ya samu dace. Ƙwarai. Ni fa yarinyar nan fa ba dole. Ba zai yiwu da ƙuruciyata da komai wayan ta bin mace tana min yanga ba. Dan duk lalacewar ɗa namiji zai samu macen da take son sa. Da zan ta bin yarinyar nan tana mun wulaƙanci. Yaron nan yaro na babba bi na yake da ƙanwarsa in aure ta, ya bani gida ya bani mota, na ce bana so. Saboda Jamila nake so. Amma kuma sai in dinga binta tana ta mun wulaƙanci, gaskiya ba zai yiwu ba. Ni haƙura zan yi. Dole ne.
Ba wulaƙanci take maka ba. Saboda in ka duba yarinyar nan ita ma tana son ka.
Haka gani.
Kuma iyayenta na son ka.
To dan iyayenta suna sona da su zan zauna ko da ita su za su bani farin ciki ko ita za ta bani farin ciki?
Shi za a yi abin nan tunda kun dace.
A ba wani dace.
Kuma mu ma muna son abin nan.
To so kuma so ni ban ga son ba wallahi.
Ka taɓa ganin mutum ya yi kuɗi haka kawai? Sai ya yi haƙuri ba.
Haka ne, amma kuma ai aure ba haka ba ne.
Haka yanzu yanzu na ina nan zuwa yanzu nan. To shi kenan sai na.
Jamila, ina ki je da ranar tsaka?
Zan je bikin ƙawata ne.
Biki? Kin taɓa gani an yi biki ranar Litinin? Ke Jamila, ki ji tsoron Allah. Ki tuna fa wata ran za ki mutu fa, za ki tadda Allah. Me yasa wai ke ba kya tunani ne? Wata rana fa an mu ne, wata rana ba mu ba ne. Ke ko koyi ma ba kya yi da ƴar uwarki Hindatu. Tun da ta yi aure har yanzu tana nan a gidanta a zaune.
Ke ba kya rabuwa da ƙananan magana wallahi. Yanzu kuma me na miki? Ni ki gaya min in na miki wani abu ne in baki haƙuri ko kuma ki bari idan na dawo na baki haƙurin kawai.
Kin ga yanzu ni ba faɗa zan miki, shawara zan baki. Ki rufa kanki asiri tun da ƙuruciyarki, ki lallaɓa ki aure wannan yaro Umar, ki rufa kanki asiri ke ma ki zaman ki a gidan miji yanda kowace mace take zaune.
Na ji wannan ina. Sai kuma mai daɗi na sauri ne zan fita.
Yauwa, dama iyayen Umar sun aiko Neman auren ki. Sun zo sun samu kawun ki Malam Sale sun tattauna da shi.
Kasu ma soma. Ni wa ga mu zan yi aure yanzu? Ni gaskiya ba aure zan yi ba. Wani nake jiran mai kuɗi kuma a ce wani Umar ya zayyadi jab.
Hangen dala ba shiga birni ba, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa.
Lafiya ƙalau. Sadiya? Wai ni za a yi aure a gida. Kuma auren ba wai na dole. Dan zan ce miki auren dole. Ban fahimce ki ba. Ai ni ina ganin ko giwa ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi wallahi. Wai yayan Umar ne suka zo gidanmu akan cewa wai za su tambayi aure. Ni kuma ina ganin ba shi da wani hujja da zai ce wai ina zan aure shi. Saboda ba da ko sisin da zai har zai samu darajar zuwa gidanmu ce na san aure. Kuma kin san ni a burina auren mai kuɗi gida mai kyau.
Ƙawata, kawai ki amince da wannan kunji-kunji.
Sadiya kenan. Ai sun riga sun makara. Don ni ko na gama yanke ma kaina hukunci. Tafiya zan yi.
Ba Jamila, me yayi zafi haka? Ai duk abin da zaki yi ki a gaban iyayenki, ko za su miki addu'an denawa.
To ai ni na samu wani mafaka ne ma yanzu da aka ce za mun auren dole. Saboda ni ina ganin na gama yanke shawara, wallahi shiga duniya zan yi yanzu in samu mai kuɗi.
Kin ga fa Hindatu tana zaune a gidan mijinta da daɗi da ba daɗi.
Wa ya gaya miki? Kaman baki waye ba? To ni dai wannan karan zan fita neman kuɗi da mai kuɗi.
Mata kenan. Na san illar barin gida ga ƴa mace. Babban kuskure ne a rayuwa barin gida ga ƴa mace yana tarwatsa rayuwar ƴa mace. Kuma mutane sukan mata kallon marar mutunci. Don Allah kar ki sa kanki a irin wannan rayuwa.
To bari in gaya miki, kanki ake ji. Tafiya kam wallahi babu shi.
Hangen dala ba shiga birni ba, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa.
To wallahi tallahi sai na shigo cikin gidan nan. A irin wannan katafaren gida, ko da lallami, ko da arziki, wallahi sai na shigo gidan nan sai na zama matarsa ta. Saboda haka ma ba zan shiga cikin gidan ba. Ballantana har matar gidan shi ta ganni. Saboda haka kin ga tafiya ta.
Mai gidana.
Na'am.
Don Allah ina so ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Ina so in isar da wani ƙuduri na a gare ka. Amincewan da za ka yi da ƙudurina shi ne kwanciyar hankalinka, shi ne nawa.
A, mutane. Ɗauki wannan. Tun da muke tare da ke. Tsawon shekara 7 kenan muna neman na tabbas yanzu. Biki taɓa yin magiya irin wannan ba. Biki taɓa cewa kina roƙon wani abu a cikin irin wannan halin ba. Sai yau. To, abin da ke ɗaga min hankali a nan gurin, Allah ya sa dai abin da ke so ki roƙe ni ba abin da zai cutar da ni ba.
Mai gidana, abin da zan roƙe ka ba zai cutar da kai ba, ba zai wahalar da kai ba, sai dai zai zama maka sauƙin nauyin hajijiyar da ke ta ɗawainiya da kai tun daga ranar zuwa na gidan nan har zuwa yau.
To an yanzu wannan kalmar da kika furta ta ƙara ɗaga min hankali. Zuciyata ta kaɗa. Dan Allah ki gaggauta gaya min shin menene wannan abin da ke so ki faɗa? Kar ya kasance abin da zuciyata take zargi.
Wallahi zan faɗa maka. Amma ina so ka yi min alkawari. Za ka yarda da ƙudurina. Amincewa da ƙudurina shi ne zaman lafiya a cikin gidan nan.
Uwar gidana, uwar ‘ya'yana, wannan hawayen da kika zubar sun sa ina jin tausayin ki.
Na kuma yi miki alƙawari. Ki gaya min koma menene. Ina tabbatar miki da cewa wannan hawayen da kika zubar, da yadda Allah ba za ki zubar da su a banza ba. Kin ji?
Majina, ina roƙon ka don girman Allah. Ka sake ni. Dan na san kana so na. Ba za ka so ka ganni a cikin talauci da tashin hankali ba. Don Allah ka sauwaƙe ni.
Ai wallahi bari in gaya miki. Idan kika ga ban shiga gidan nan ba a matsayin matar aure, ban amsa sunana Jamila 'yar mama ba. Bari in gaya miki, sanin kanki ne kin san cewa ban taɓa ganin sa ba. Ban taɓa ganin mijin da ke cikin gidan nan ba. Na farko ma bari in gaya miki, ke sanin kanki ne kin san ina da choice. Ban sani ba ma ko zai min a matsayin mijin da zan aura ko ba zai min ba. Amma bari in gaya miki ji, wallahi babu abin da zai hana ni shiga wannan gidan. Gidan nan ya mun Talatu.
Ni dai na gode wa Allah da matar gidan nan bata ganki ba. Bari idan kika zo kika aure shi ta ce ni na kai ta kika ƙwace mata miji.
Talatu kenan. To bari in gaya miki, ai har yanzu tulu bai bar kan kalaye ba. Saboda duk abin da zan je in yi a cikin gidan nan da duk yadda zan tsula, da hannunki a ciki, da taimakawanki a ciki, da kuma taimakonki a ciki. Saboda haka bari in sanar miki da cewa gidan nan ya zama dole in shige shi.
To, taimako na kuma kamar yaya? Ban gane me kike nufi ba.
Yanzu Hindatu, saboda Allah, yadda nake banki kina da hankali da kirki, sai a ji waɗannan maganganu marasa.
Mama, ni fa Balarabe bai yi min komai ba. Idan na ce ya min wani abu ma ban mishi adalci ba. Domin mijina, miji ne na gari, miji ne mai tsoron Allah, miji ne mai tausaya wa iyalansa, mai kuma son ya kyautata musu. Sai dai kash, Allah ya rage wa aya zaƙi. Mama, ba shi da kuɗi, ba shi da hanyar samo kuɗi ba.
Tun farko ai da kin faɗa ka, Hindatu, da ba a sha wahala ba. Da ba zan je in kira Umma tana ƙoƙarin yin sasanci tsakanin mu ba. Dan dai saki ba wani abu ba.
Da arziki, da rashin arziki, da mutuwa, da rayuwa, da lafiya da rashin lafiya duk na Allah ne fa. Me yake damunki?
Mama, wannan ne ma yana ɗaya daga cikin ƙaddarata. Ni fa da kaina na buɗe baki na ce mijina ya sake ni. Ai ko kin ga ƙaddarar ce. Balarabe, na roƙe ka akan ka sake ni, ka gagara sake na. Na bi ka ta laluma, ka gagara. To idan fa baka sake ni ba, zan kunno maka bala'in da ba za ka iya kashe ta ba. Kaga Balarabe, ka dubi girman mahaifiyarka ka sake ni.
Ke? Hannu nan mahaifiya kike da rashin kunya? Kin ga, kar ki ce za ki raina min mahaifiya saboda wannan magana, kin ji ko?
A'a, dakata. Don Allah, kar ka sake ta dan ni, kar kuma ka sake ta dan kanka, ka sake ta dan Allah. Kai mata saki ɗaya kawai. Ai duniya ce, tana nan tana jiran wanda ma bai
Mama, da kin min haƙuri kin rufe bakinki, don kada harcenki ya kuskuren furta zagina.
Ke? Wai rashin kunya ke shi ne ko bai kai ki je na sake ki saki ɗaya. Amma ki sani ɗana a guri na zai zauna don ina so mishi kyakkyawar tarbiyya ya taso a gabana.
Malam, da ka taimaka ka yi min saki uku, domin ba abin da zan sake dawowa yi a gidanka. In je in kama gabana.
Jinan Hindu, waɗannan ƙananan maganganun ba su dace ba. Buƙatar maje haji sallah ai, abin da kike buƙata aikin samu. Ki haɗa gina ki naki kina sani.
Ba dai inda na so ba, sai dai na yi maneji.
Hangen dala ba shiga birni ba ne. Hangen dala ba shiga.
Bai Allah, kice ki ne.
Ina jin ki. Baiwa Allah. Magana nake miki ce ke sallama da ni?
Eh, ni na aika a kira ka.
To Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya kalau. Amma ina so a sanar maka da cewa ka san irin wannan zamanin kowanne yana zuwa da salonsa.
Kin ga, da Allah ki gaya min abin da yake tafe da ke saboda ina abubuwa wanda suke da muhimmanci a cikin gida. Ina jin ki.
Ba komai ba ne ya kawo ni gurinka, illa ina so ka aure ni a matsayin matarka na sunna, ka sa ni a cikin irin wannan dan ƙareren gida naka.
Aure ki? Yanzu shi kuma zamanin abin da ya zama kenan. Mata su rinka tallar kansu. To bari ki jin gaya miki. Wannan lokacin yanzu mata su suke nema kansu mutunci. Su suke siya ma kansu mutunci.
Ka fi son in bar ƙudurin da ke cikin zuciyana ya kashe ni? Ban cika shi ba? Ina so mafarkina ya zama gaskiya. Ina so ka aure ni, ka sani a cikin wannan gida naka na alfarma. Ka taimaka don Allah. Ba zan mutu ban cika burina ba.
A'a, ba zan iya ba. Kuma idan ma zan aure ki a wannan yanayin naki na rashin kunya da fitsara da jiji da kai zan aure ki. Ai ba zai yi ba.
Shi sa maza suke cewa mata sun yi yawa a gari da zawarawa. Saboda sai namiji ya auri mace ɗaya ya sa ta a cikin irin wannan gidan. Haba.
Kin ga, ni ba ni da niyyar ƙara aure yanzu. Ba na so kuma in ga wata mace na tsaya da ita idan har ba magana aure ce tsakanina da ke ba.
Ba haka ba ne. Ina so roƙe ka alfarma. Ni ma in ci ake ji. Kar in ban cika buri.
Tashi, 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 tashi. Bari ki jin gaya miki. Ni Muhammadu Kabir ba ni da niyyar ƙara aure. Sannan kuma ba na so in tsaya da wata ƴa mace idan har ba magana aure tsakanin da ita ba. Dan Allah dan Allah ki ya kai wani waje.
Alhamdulillahi, na ji sunanka a sadaka. Ni Jamila, ‘yar mama, idan har ka ga ban shiga gidanka a matsayin matar aure ba, ban cika sunana ba.
Sirrin mata, kaji sirrin mata.
Ki mun bayani ba.
Amma na je gidanka ne ba haka nan. Shi ne sai na tambayi mai gadin, sai ya ce min wai kana ofis. Sai ya mun kwatancen ofis ɗin, shi ne na taho.
To amma Hindatu, da kin haƙura kin shiga cikin gidan kin zauna kin jira ni, wannan matsalar ba ta ofis ba ce. Mu zauna ga ni ga ki ga Fatima, sai mu tattauna akan wannan damuwa.
Ni ba na so Fatima ta san halin da nake ciki. Kai ma akwai dalilin da yasa nake so na sanar da kai ne. Amma don Allah ka yi haƙuri, kar ka gaya wa Fatima na zo gunka. Ballantana haka gaya mata mijina ya sake ni saki uku.
Saki uku.
Don yanzu haka ma da ka ganni ƙauyen mu zan tafi, ba zan taɓa dawowa ba har sai na gama idda. Idan na gama idda, a dawon da zan yi ne zan samu mijin da ya fi dacewa da ni. Sai na aura. Ka yi min alkawarin ba za ka sanar da ita ba.
Shikenan Hindatu, in Allah da na miki alƙawari babu wanda zai san wannan magana, kuma ba zan gaya mata ma kin zo guri na ofis ba. To amma magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ba domin mijinki ya miki saki uku ba, wallahi ko nawa zan kashe sai na kashe don ganin kin koma ɗakin mijinki, domin aure shine mafi mutunci a ga ya mace.
Ai shi bai san haka ba. Jahilci na damun shi. Na hacewa idan ana saki 100 da ya mun. Mahaifiyar shi kuma ta zo gidan ta dinga duka na.
Yanzu billahi.
Kayan sawa na kawai na iya ɗauka na fito a guje. Shi yasa na ce maka zan tafi ƙauyenmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu daga nan za ki tafi ƙauye ne?
Zan je.
Fatima, ga wannan Naira 50,000 ne. Ki amfani da shi ki tafi gida. Allah ya kai ki lafiya.
Na gode.
Allah ya kai ki lafiya.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ce ko za ka bani lambar wayanka? Idan na isa sai na kira ka. Na ce maka na sauka lafiya, daga nan sai in ƙara maka godiya.
Kuma? To ga dai kati na. Komai da komai yana jikin mu. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Um, da Allah ke ce matar mai gidan?
Ba ni ba ce, ƙanwata ce.
To ina take? Tana ciki? Ko kuma mai gidan na ciki?
Tana ciki.
To shi ne, ina so ki mun sallama da ita.
Ga wurin ki zo. Kuma mu shiga ciki. Gane mu? Baiwa Allah. Ga lemu ki sha.
Na gode.
Bari in shiga ciki.
Okay.
Sannu baiwar Allah.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Baiwar Allah, gashi kuma ban san ki ba. Ban san daga ina ki ba kuma ban san sunan ki ba. Allah ya sa dai lafiya.
Ƙwarai kuwa, baki sani ba, baki taɓa ganina ba. Sunana Jamila ‘yar mama. Na zo ne in taya ki murna da shiga irin wannan katafaren gida irin wannan. Da kuma neman alfarma guda ɗaya.
To, sannu Jamila ‘yar mama. Na gode, Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci. Sai dai kuma kash, gashi kin zo tsakiyar wata. Lokaci bai yi ba da mijina yake bani abin da nake rikewa, amma kuma in taimakon bai da yawa ko a cikin aljihuna zan iya baki.
Sai aka ce miki neman alfarmar kuɗi nake yi, ko na abinci, ko na sutura? Abin da ya kawo ni, ki ma bar shi kawai, zan magance shi da kaina.
To dama ba na so ne in ji sirrinki saboda kar in ji sirrinki kuma ban da abin da zan biya miki buƙata. Amma za ki iya faɗa min kika zo da shi?
Mijinki nake so zan aura.
Mijina?
Eh, mijinki nake so zan aura.
Yawwa, Kabir, gara da ka zo koran wannan mahaukaciyar a gidan nan. Ban san ta ba, ban san daga ina take ba, ta suna gaya min magana da hankali ba zai ɗauka ba.
Kar ki kuskura ki ƙara ce min mahaukaciya. Domin ni na fi ƙarfin mahaukaciya, ni Laila Majnun ce.
Ke, talla sauraro, ki mutane su dalla. Ai da ma a lailan kika tsaya.
Tunda a cikin mutane akwai mai suna Laila. Amma ke zo ki ce wai sunan ki Laila Majnun ko kace banza ma kace gobe. Allah wuce ki fita ki ban ki bar gidan da Allah.
Kabir kenan. Nan ba da jimawa ba zan dawo cikin gidanka a matsayin mata, kuma za ka neme ni da kanka.
Kabir, haka zamani ya zama?
Ni ma abin ya ɗauke min kai ba.
Ya Allah, da annabin rahama. Allah, ka ƙauna da wannan bakuwa da ta kawo min ziyara gidana da ranar tsaka. Ya Allah.
Hafsa. Lafiya kika zo kika kafa lafiya da tsakar rana haka? Taɓi. Lallai wannan baƙo ta tsorata ki. Tun da nake da ke ban taɓa ganin kin kafa lafiya da tsakar rana ba sai yau.
Ai ba ni ya kamata na in kai ya kamata. Saboda kai da bakinka ka faɗa min ta tare ka a hanya ta yi fito ka fito. Ni ma ta same ni har gida ta yi fito na fito. To dole in zauna in yi addu'a, idan sharri ta zo da shi Allah ne da mata kanta, idan kuma ta zo da
Wallahi da na da duma kin kafa lafiya da tsakar rana ba sai yau.
Gaskiya ƙawata, ni ba zan iya tunkarar mutum da irin wannan maganar ba. In je in same shi in ce ina son shi, ko kuma in tunkari matar shi in ce zan auren mata miji? Haba ƙawata, idan ke rashin kunya ki ta kai haka, ni gaskiya ta bata kai haka ba.
Allah sarki. Ni ma ban taɓa tsammanin zan iya hakan ba. Ƙaddara ce kawai ta ja min hakan. Amma bari in gaya miki wata magana. Babu wata wanda ta isa ta ƙwace min namiji a hannuna. Idan kin ga an ƙwace min, to mun yi raba daidai ne, ko kuma ta bar min shi ya zama mamallaki na. Kin gane ai ko?
To ke zukata ne kika zaɓa daga ciki?
To na zaɓi na ƙarshe. Ya zama mamallaki na.
Ƙawata, kin ga halin da nake ciki a gidan nan ko? Ba abin da nake so ki taya ni da addu'a Ubangiji Allah ya kawo min ƙarshen.
To, ba abin da zan iya cewa wannan maganar sai dai Ubangiji Allah ya shige mana gaba. Allah mana jagora. Don wannan abun ya fi ƙarfin mutum sai Allah. Shawarar da zan baki shine zo ni akan yaranki kuma ke wa mijinki ladabi da biyayya. Shine kawai shawarar da zan baki, ki ta haƙuri. Yaranki nan sun fi komai da kuma, kin ji? Na gode.
Na gani, amma magana gaskiya ni ba irin wannan gini nake so a ba. Saboda wannan plan ɗin gaba ɗaya bai mun ba.
Alhaji, irin ginin zamani kenan fa da ake yanzu.
Kai a wurinka ba? Amma ni a wurina wannan ba ginin zamani ba ne ba. Wai kaga plan ɗin da aka turo maka kuwa?
Ka gani mana Alhaji.
Plan ne fa irin na cikin garin na gwarin fa daga Abuja fa aka turo shi. Yana an zo irin wannan ginin haka. Wannan ginin ni ba na son shi. Ka san abin da nake so da kai shine a rushe ginin nan.
Alhaji, a rushe?
Eh, a rushe.
Alhaji, kuɗi ba aka zuba aka yi wannan.
To in an zuba kuɗi a yin gini ba to sai me? Wasu kuɗin za a ƙara zubawa a yi wani sabon gini. Saboda haka bana buƙatar wannan, a rushe shi kawai. Ka gane?
To shikenan.
Je ga mutane a tsaya da aiki kar a ƙara yin komai, a rushe shi. Bana son ƙara wata magana.
Kun ga, ku dakata. Kuna ji? Alhaji ya ce a rushe wannan abun. To an gama. An canza aiki za.
Wallahi matsalar da na zo shi na zo na tarar a gidan. Bambancin dai ɗaya ce, ni har gida aka biyo ni ake roƙata za a aure min miji.
Wallahi billahi lazi la ilaha illa hu, mace ta yi gangancin yi min wannan abin. Ke na rantse miki da hukuncin Allah sai ni mata tabanda sai ta tashi da shi ranar gobe alkiyama a jikinta. Ke kika zo ta ce miki haka, me kika ce mata?
Ganin mahaukaciya na mata na sa mijin ya kore ta daga
Mahaukaciya. To ko mahaukaciya ce, wallahi a ranar sai ta warke don uwarsa. Ni ban yarda da wannan abin ba. Ke ni ko kanwata ce na ga tana wa mijina kallon suya sai ne mata illa, baranta na wata banza Hafsa. Wace ce Hafsa? In za ki koma gida, ki koma gida, ki je ki ɗaura ɗan maran yaki.
Ƙawata Fatima, sa sanyi. Kar kaza ta yi ta gani kan yanka kanta. Allah ya ba mu alkhairi.
Kai kin ji.
Ni zan wuce.
Alhaji, ka ji tsoron Allah. Ka san za ka mutu kuma za ka da Ubangijinka. Ka ji tsoron Allah ka gaya min, kar ka ci amanata. Wace ce take maka wannan text?
Fatima, wallahi summa tallahi. Allah, ni ban san wacce take turo min text message ba. Wallahi ban san ta ba.
Shikenan, na ji na amince, amma ka sani zan ci gaba da kiran lambar ta har sai na gano.
Komai nisa na jifa, ƙarshe ƙasa za ya faɗo. Kishi kumallon mata, haƙuri yana da daɗi.
Malam Balarabe, abin da ya sa na kira ka na ce ka zo ɗan tattauna, wato ogani ya bani saƙo ya ce in baka. Kimanin wata 2 da suka wuce ka nemi da ya taimake ka da jari don ka fara kasuwanci, haka ne?
Haka ne. Ka san da yake bani da wani aikin yi. Dama dai a wuraren da ake mai kwangila gini nan nake ɗan zuwa in zazzaga in duba, in ya tambaye ni in ga mai halin da kowanne yake ciki. To abin da nake kenan shine na tunkare shi na mai magana, saboda kaga ni ba boko ne ba, balle a ce ni ma na samu irin matsayin da ku samu ina aiki a ofis.
Da zargi Balarabe. Wato magana ta gaskiya, da a ce ka yi karatun boko mai zurfi, da haka za mu dinga tafiya da kai kafaɗa da kafaɗa a wannan ma'aikatar ta Alhaji. Saboda idan ka lura kusan harkokinsa duk ni nake gudanar da su. In ka lura harkokin canjin sa da ake a Lagos da nan duk a hannuna suke. Motocinsa da ake kawa daga China da koma ina ne su Dubai duk ni nake kula da su. Motocinsa suke ɗauko mai, in ka ga sisi ko taro ya fita to sai da sa hannuna kuma sai da izini na sannan za su fita.
Haka ne. Ba wannan ba dai, yanzu ya koyi da shi.
Yawwa. Mai gida ya umarce ni da in ɗauki naira na goga naira har naira miliyan 2 in baka.
Miliyan 2? Ni?
Kuma ya ce ka nemi kuɗin nan a matsayin bashi, amma in gaya maka kyauta ya baka.
Kyauta.
Sannan kuma ni ta gefe na, ni ma na ɗauki naira miliyan 1 iya ƙarfi na kenan zan ɗora maka kai ya zama miliyan 3.
Allahu akbar. Na gode abokina. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ba zumunci.
Ba komai, ba komai. Ai wato Balarabe, a rayuwa irin wannan yi wa kai ne. Kuma ka taɓa min wani halacci ne da ba zan taɓa mantawa a rayuwata ba.
Amma na bari a zuciyata kuma na roƙon Allah ya kawo ranar da ni ma zan sakanka maka, amma dai na san kai ka manta.
Lafiya lau dai ko?
Wallahi wata yarinya ce take ta damuna, take ta turo min texts na soyayya nake biyu. Anyway, duk ƙyale wannan, ba yanzu za mu yi wannan magana ba, yanzu mu je banki in ciro maka wannan kuɗi in baka amanar ka.
Kabir! Kabir! Kabir!
Hajiya Jamila, lafiya da kake a nan gurin a tsaye? Ayi wata kan shekaran jiyan nan sai bayan kin bar gidana na gane muhimmanci ki gaba ɗaya a rayuwata. Da a ce kin ƙara minti 2 a cikin gidan nan, wallahi da kin zama matata. Da yanzu haka kina cikin gidana.
To yanzu ya kake so ai?
Ai yanzu sai abin da kika ce, me kike so yanzu yanzun nan a yi, a aiwatar da shi yanzu.
Da gaske?
Gaya mu.
So nake yi bikina da kai kar ya wuce kwana 3 a ɗaura mana aure. Sannan babu gayyata, babu taro, saboda kar munafukai su shigo cikin gida su hana mu rawan gaban hantsi.
An gama. Duk abin da yake so an gama. Bayan wannan ba wani abin da yake so a miki.
Shikenan kacal.
Hello, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam masoyina.
Ah.
Na ga test ɗinka akan amincewa soyayyata kuma na amince. Ka zo ka gani don ka ga wace ce ni. Ina tsaye a ƙofar zamanin ka. Ka zo ka same ni yanzu yanzu. Akan titin Zoo Road yake. Idan ka wuce minti 5 zan yi tafiyata.
A'a to saurara, don Allah gani nan zuwa yanzun nan. In case ko da goslo zai riƙe ni, don Allah a taimake na ƙara min minti 5. To gani nan zuwa. Gani nan zuwa, thank you very much.
Amin wa alaikum salam. Jiyo ka ga waye a bayanka.
Hindatu. Dama ke ce da muke waya da ke? Kuma ke kike turo min taxis?
Haka ne, Alhaji Sale. Amma ba kar ka yi mamaki. Don wai ina kawar matar ka ya zama abin mamaki a gare ka. Ba abin mamaki ba ne, ko a addinance ma bai haramta ba. Kuma kar ka manta ka yi min alkawari a shekaran jiya. A tesin da ka aiko min. Ka gaya min cewa za ka amince da muradin aure na ko ta wani irin hali ne. Don haka kar ka manta.
Sirrin mata, sirrin mata.
Hindatu, ki haƙuri, ba zai yi.
Alhaji Sale.
Sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata.
Manyan mata kenan, ashe ana ganin ku. Fatima.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Sani da zuwa. Baka gane ta ba. Kawata ce ai, kaga ta canza maka gaba ɗaya ko?
Na gane ta wani ba kawar ki Hindatu ba. Kawai ban yi tsammanin ganin ta a gidan ba ne a wannan lokacin.
Ka ganta nan fa, aurenta ya mutu. Har ta gama idda ma duk ban sani ba. Tana ma shirin ƙara yin wani auren ni ban sani ba.
To in an sa lokacin auren sai ta gaya mana sai mu ba ta gudunmawar da muka yi biya.
Ta kai haƙuri. Afuwa.
Ba komai, ba wani abu.
Alhaji, ya na ga kana zufa bayan gidan ne na san akwai AC. Mu motar ka akwai AC. Me ya haɗa ka da zufa?
A abin nan motar da tare da makaniki muka zo, to sai ce zai je duba min esin ne ke da problem.
Ƙawata.
Jinki. Yanzu dai kin ga dai abin da muke nema duka mun samu. An ci nasara. Kada mu zo kuma daga baki zo ki ci amana ta.
Haba ƙawata, ta yaya za ki dinga faɗin irin wannan kalaman? Kar ki manta fa tsakanin ni da ke mu gudu tare ne mu tsira tare. Ko ba haka ba ne?
To ba ma wannan ba. Yanzu dai ina kuka tsaya? Ko kuma in ce ya kuka yi lokacin da ya ganki a lokacin da bai yi zato ba?
Ai na manta ne ban gaya miki ba. Ai da iganni inda kika san wata mai ɗaukar rai.
Kai ƙawata.
Ina gaya miki gaskiya.
Shi yasa kike burge ni.
Allah
Na san ba wa.
Alhaji Sale, ka kwantar da hankalinka, ka daina tada hankalinka akan wannan magana. Allah ya kaddara sai mun yi aure da kai. Kuma abin da Allah ya kaddara babu wanda ya isa ya hana shi. Don haka ka kwantar da hankalinka kawai.
Hindatu, na sani komai muƙaddari ne na Ubangiji. Amma ni yadda nake kallon abin sai kamar ke ba shi kike kallo. Dan saboda Allah ta yaya zan iya je in fuskanci matata in ce mata ina son ƙara auren ma kuma na ƙawarta, ƙawarta nake so in aura.
A'a, to kai ta yaya kake so ka ci gaba da zama da matar da ba ta haihuwa? Kar ka manta na san Fatima. Tsohon sani. Shekara 1 da ni da ita aka yi mana aure. Yanzu ina da ɗa ɗan kimanin shekara 5 zuwa 6. Amma Fatima tun lokacin da ta yi ɓari aka yi mata wankin ciki har yanzu ko ɓatan wata bata sake yi a cikin gidanka ba. Shin na tambaye ka, kai baka so ka ga jininka ne? To idan har lalle kana so ka ga jininka, na san cewa ka fi ƙarfin gidanka, ka tashi ka je ka samu Fatima ka gaya mata kana so ka ƙara aure.
Hafsa, bai kamata a ce ki zauna ki tuka kan abin da bai taka kara ya karya ba. Kin gane? Ni ina ganin wannan lokaci ne ko in ce rana ce ta farin ciki tsakanina da ke gaba ɗaya. Saboda ga ki ga sabuwar amaryata. So ban ga abin da zai sa ki zauna ki dinga zubar da hawaye ba. Tunda komai ya riga ya faru, sai dai ki haƙuri kawai.
To mai gida, ni ai ban ga wani abin daga hankali akan wannan al'amarin ba. Saboda dai kowa a cikin gidan nan ka riga da ka san matsayin shi.
Haka ne.
Ita matsayinta na uwar gida ta ce. Ni kuma a matsayina na amarya da na shigo cikin gidan nan. Kuma wannan ɗa dai na san ɗa ya riga da ya zama ɗanmu gabaki ɗayan mu. Saboda haka ni ban ga wani abin ɗaga hankali ba. Iyakacin abin da zaka faɗa mana shine ka ce mu zauna lafiya tsakaninmu, kuma na yarda na amince, insha Allah daga yau za mu zauna lafiya. Ni na gama yanzu time ɗina fa kuke ci. Saboda haka ka tashi mu shiga daga ciki, akwai sirrin da ban gaya maka ba, ina so in gaya maka shi.
Shikenan, ba matsala.
Ai, kuka ma wai kike yi? To ai gani na yi baki fara ganin komai a cikin gidan nan ba. Bari in gaya miki kiji. Ni fa ma ba zaman aure ba ne ikawo ni cikin gidan nan. Kuma bari in gaya miki, daga gobe wallahi kin fara fuskantar ƙalubale a cikin gidan nan kenan. Kuma kar ki manta, ba wai kaina ba fa, hatta kan mijinki wallahi sai kin ga changes.
Jamila, ya kamata ki dawo gidan nan saboda wallahi tallahi ni bana jin daɗin gidan nan, Allah ya gani. Ha! To ya ba zan gaya miki gaskiya abin da nake ji ba. Ina jin ki. To yanzu yaushe ki dawo? Okay, kin yi alƙawari? Are you sure?
Wannan wani irin rashin mutunci ne haka? Ba ta nan ma ba za a bar ni in huta ba, an dinga cin fuska kenan a cikin gidan nan. Wannan wani irin rayuwa ne haka? Abubuwan da kuke ma a gidan nan ya ishe ni, kun kai ni bango wallahi.
Ya haƙuri, ga wayarka.
Ke kin san ba zan yi abin da zai cutar da ke ba. Haka ne? Amma har za ki tsaya a kaina ki rinƙa yi min tsawa saboda wani abu da kika ɓoye a cikin ranki. Kar ki sake min irin wannan, na gaya miki.
Yi haƙuri ya mijina, ban san abin da zai ɓata maka ranka ba. Da na san zai ɓata maka ranka wallahi ba zan yi. Ka san a matsayina na matarka ya kamata kowace da rana ɗaya ne in nuna kishi. Ka yi haƙuri, ba zan sake.
Tunda ka gagara gaya wa Fatima za ka ƙara aure. Ni zan je na same ta da kaina na sanar da ita.
A dan Allah dan Annabi karki haka. Hindatu, dan Allah karki haka. Wato Fatima tana da wani masifaffen kishi ne. Kuma ni fa ba na kasa gaya mata cewar zan ƙara aure ba ne, abu ɗaya na kasa gaya mata. Abun nan ko shine in ce mata wai ƙawarta zan aura, a nan matsalar fa take.
To me a ciki? Kaga, ka kwantar da hankalinka. Na yi maka alkawari cikin ruwan sanyi za mu ɗaura aure da ni da kai. Ba tare da an samu wani matsala ba.
Hindatu, to ta yaya?
Sirrin mata, sirrin mata, mata, sirrin mata, sirrin mata, mata.
Abokina, Ya dai?
Na gajiya. Wallahi alhamdulillah, Allah ya harkoki.
Lafiya da na ganka haka, duk kamar ka faɗa ka rami.
Wai da kake shiga ofis ɗin nan ba kai karo da wata yarinya?
Balle.
Sirrin mata, mata, sirrin mata.
Wallahi ita wannan yarinya ta bar ofishi na yanzu yanzu nan. Ta dame ni akan wai sai dai in aure ta. Kuma ni ma inda da halin hakan ni ma zan so in aure ta dan ina son ta gaskiya, sai dai wallahi akwai matsala ne babba guda ɗaya Alhaji.
Me ce matsalar?
Wato matsalar ita ce ƙawar matata ce ta kud da kud, wannan ita ce kaɗai matsalata. Amma Balarabe, don Allah ka bani shawara akan wannan matsalar.
Shawara a nan ita ce, in dai ka san cewa auren yarinyar nan bai kauce wa shari'a ba, ina ganin ba matsala. Idan ya kauce wa shari'a shi ne za ka kauce wa.
Sirrin mata.
Zan aure ta, kuma zan aure ta don Allah. Zan nemi taimakon Allah. Wai ba haka ba tukun, yaya mu zauna mana. Ya labarin businesses da ka fara?
Business alhamdulillah. Wato gaskiya ba da abin da zan ce sai dai insha Allah na gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wato ni dai kar ka san dama ba abin da iya illa haka filaye. To ina filaye da gwamnati suka yanka din suke sayarwa. Su nake siya in je masu takardu, idan na samu riba kuma sai in sayar da su. Kuma ba na raina riba. Duk yadda riba take in dai na ga cewa na fita to sai in sayar.
Ka amma Balarabe, gaskiya na matuƙar maka farin ciki. Domin kaga ita harkar ta ƙasa, maganar sayan ƙasa haka akwai albarka ce. Sannan kuma ba ta riɓe duk daɗewar da za ta yi ba ta riɓe. Amma kuma ina mai baka shawara. Kada ka yadda ka sayi fili babu shaidu babu takardu. Gudun kar wani abu ya faru.
A insha Allah ba matsala ai shi yasa na gaya ma cewa in ma babu takarda na kan je in karɓa filayen.
Allah zai ba mu nasara.
Mu dawo maganar aurenka.
Wallahi Fatima, daga ni har mijina Balarabe, mun gagara samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Dama Allah ya faɗa, duk lokacin da ka saki matar ka saki uku, sai ya jarabce ka da santa. Wallahi jiya da muka haɗu da Balarabe, yana kuka ina kuka. Fatima, menene mafita?
Ni yanzu me zan ce miki? Shawara ɗaya ce kawai iyaka, kawai ki ƙara wani auren sai ki koma gidan mijinki.
Fatima, kina nufin yanzu ba abin da zai sake shiga tsakaninmu da shi sai na sake wani aure?
Kan ma ki fara tunanin wannan abu. Ki gaggauta zuwa ki samu mijin da zaki aura. Ba ma auren ba ne yanzu ma matsala. Kin san dai babu namijin da ya isa dai yanzu ya aure ki, ki ce kwana ɗaya zaki ki fito daga gidan shi. Kin san ba zai yiwu ba.
Haka ne. Fatima, menene mafita? Me abin yi? Na shiga uku na.
Fatima, lafiya daga kawarki tana ta kuka, ko mutuwa kai mata ne?
Wallahi Alhaji, gwanda a mutuwa akan wannan ibtila'in da nake ciki.
Wallahi ka ganta. Matsala take da shi. Ko matsalar aure. So take ta koma gidan mijinta kuma mijinta ya riga ya mata saki uku.
Ya billahi. Matsala kuma ko gaskiya inda ta sake uku ne babu zancen komai, dole ba sai an yi aure. To amma Hindatu, kina da wani tsayayyen miji ne zaki aura yanzu?
Ina da shi.
Alhaji, dan Allah, dan Allah ka taimaka min ka karɓi ƙudurin ƙawata.
Wato Fatima, Duk taimako inda ya amsa sunansa taimako, ke kin san daidai ƙarfi na zan yi. Ballantana wannan taimako da ya zo ta gefenki kuma a ce kin roƙe ni ban miki shi ba, a ke ba kin san ba. In dai akan wannan ne dan aure Hindatu, to wallahi na amince, na yarda zan aure ta kuma dan mu taimaka mata.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yadda ka rufa mata asiri, Allah kuma ya rufa mana duniya. Amma fa gaskiya akwai wata matsala. Na yadda za a yi aure. Amma fa idan ka aure ta kwana 2 kacal za ka yi ka sake ta. Ta koma gidansu ta yi idda sannan ta koma gidan tsohon mijinta. In fa kun yarda.
Mun riƙe ayyuka na kai ma'ana mai share sharri. Sirrin mata, kaga sirrin mata.
Ai ni Kabiru ban ma san ka ƙara ba. Dai ta buga Alhaji waya dan ji yadda ake ciki, ban same shi a waya ba.
Wallahi ka dai ji irin abubuwan da suke faruwa. Shi sa na kira ka in gaya maka.
To banda abunka daga yin aure kuma shikenan sai a duka samun rashin jituwa. To duk laifinka ne. Ai dan haka Allah ya ce idan ba za ka iya adalci tsakanin mata biyu ba to kai ɗayan ma ya wadatar. Amma yanzu kai duk kai ne shashanci duk a gurin kai.
Lala tsaya Alhaji. Kiran ka fa ne in gaya maka abubuwan da suke faruwa a cikin gidana ba cewa ne ka zo ka mun faɗa ba. A kuma aure ka kawai nake aure ni ba ka haife ni ba.
Ya ba zan faɗa ba, ni ba ɗan uwan babanka ba ne?
Bari ma ka kun ga maka. Kuma dama ƴar aure na riga na saki ta.
Ka sake ta? Ina ɗan uwan Allah ne kike wannan
kaka. Ina gama. Ka ga maka kuma ga maka ya ku abin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello? Ina ji. A'a dakata. Ka gane? Yanzu abin da za a yi kawai ka ban maganar kaya ko yadi ko shadda duk ba su ma nake so ba ne yanzu. Abin da nake so shine yanzu kawai ka turo min da gold. Eh, gold kawai ya fi mun saboda kayan sun yawa a nan, kowa su yake oda.
Sai ni ɗan autan bokaye mai aiki da manya-manyan aljannu. Ya ake ciki?
Boka, duk wasu dokoki da ka gindaya mana ni da ƙawata Jamila an riga an gama gudanar da su. Kuma mun samu nasara yanda ran yake so, da yanzu ta riga ta kama shi a hannunta. Shi yasa mata aiko da wannan saƙon ta ce in baka.
Aje su nan. Aje su nan. Yawwa.
Sannan kuma ƙawata Jamila ta bani saƙo. Ta ce a ci gaba da gudanar da aiki yanda ya kamata. A ci gaba da sa mijinta Kabir ya ji baya ganin kowa da mutunci, baya daraja kowa sai ita.
Na sani. Na san da ta ce. Karɓi wannan. Da yi amfani da shi kamar yadda ta yi amfani da wancan a baya. Dole za a samu biyan buƙata. Dole komai zai faru yadda take so. Aje.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kabiru. Barka Lafiya lau.
Na gajiya.
Madalla.
Wato dai daga gani uwar gijiyarka ce ta aiko ka da yaro ka kawo mana saboda ita ba za ta iya renansa ba.
Ai ni da kake burge ni baba akwai hangen nesa. Kaga wannan yaron? Mun gaji da shi saboda babarsa tana gidan nan, gashi nan ku riƙe shi a nan.
Me zai hana kai ka riƙe shi? Ai kai ne ka cancanta, kai ne ubansa fa. Kuma kai kamata ka ba shi tarbiyyar da ta dace da shi.
Eh, haka ne. Amma abin da nake so ka sani shine yana sa matata ciwon kai sosai a gidan. Kuma ga babarsa ba ta gidan, to gara a dawo da shi wurin babarsa ya zauna a wurin ta, in ya so ita ya riƙa sa mata ciwon kan. Kuma duk wani abu da kuke buƙata na kula da shi ni zan bayar.
Kai baka da kuɗin da zaka ba mu kaji? Kuma waye cancanta da ya riƙe yaron? Ai kai ne ubansa. Mu ubansa ne.
To ni ma ba zan riƙe shi ba. Ku riƙe shi. Ba uwarsa tana gidan ba, ba za a riƙe shi ba.
Ba za ka zo ka tafi da shi, ba za ka bi shi ba. To ina za ka? Shige to. Ka. Amma wannan yaron ba shi da mutunci. Ni zai wa rashin mutunci?
Mata, sirrin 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 mata. Hangen dala ba shiga birni ba ne. Hangen dala ba shiga birni ba.
Fatima.
Dakata, zauna inda kake. Kar ka sake ka matso kusa da ni saboda babu abin da zaka ce mu.
To na ji ki. Fatima, me ba?
Haba ƙawata. Lafiya, me ya faru haka?
Ni? Ni ce kawarki? To ai in gaya miki, tun da kika auri mijina a cikin gidan na ajiye ki a matsayin ƙawata, na ɗauke ki a matsayin kishiyata. Don haka alƙawarin da muka yi da ku tsakanina da ku ya riga ya cika. Yau kwana nawa? Yau kwana 3. Kamata ki fara lissafin shi za ki koma gidan mijinki. Mu dole ki bar gidan nan gobe tunda ai nan ba gidan ku ba ne.
Fatima. Fatima!
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Ƙawata, in ce da kin kawo min saƙon nan.
Kyau da irin su ko bari ba za ki mu je mu zauna mu gaisa ba, ko kuma ko dai ruwan sanyi ma ba za a ɗan yi min ba, sai a hau zumuɗin ina saƙo. Wannan wani irin zumuɗi ne haka? Na dai mutumin nan ke da zakin mallake shi a hannu. Duk fa abin da zaki daga baya ne.
Ke bari, namiji mugun ice ne, namiji barkono ne, namiji kududdufi ne, namiji guga ne, kana jawo shi na jawo ka. Saboda haka ke kanki kin sani ƙawata. An ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Bari in gaya miki ki ji, ba zan tsaya ina jira miki to ina kallon sa a haka ba, wai dan na mallake shi.
To fa, duk dai zance ne ba saƙonki. Nama ne, saƙo ne. Idan kika tashi, za ki nemi sabuwar wuƙarki ki raba shi biyu. Idan kika raba shi biyu, rabin ki soya mishi ya ci shi shi kaɗai. Rabin kuma ki samu ko ƙarƙashin gadon da yake kwanciya ko kuma kujerar da yake zama ki ajiye ƙarƙashi. Amma ki tabbata ba ku da magi ko ɓera a cikin gidan nan, domin idan suka cinye sun jiƙa miki aiki.
Caɓɗi ƙawata. To ai ko da su wallahi za su mutu. Bari in gaya miki. Wallahi tallahi yanzu na san ke ƙawa ce ta aminci, kuma yanzu na san ke ƙawata ce ta rai da rai. Ai dole ne in baki gurin zama, in baki ruwan sanyi ki sha. Ke har ma da tukuicin ki zo mu shiga daga ciki samu
Ke Hindatu. Ke Hindatu. Wai in ma tambaye ki, yaushe za ki koma gidan mijinki ne wai? Ko kuma babu rana balantana wata?
Wai Fatima, me yasa ke da ƙiƙiya ce? Me yasa baki da hankali? Kin manta zama aure nake a gidan nan? Kina tambaya na yaushe zan koma gidan mijina?
Zaman aure. Hindatu, yau ni kike kira da ƙiƙiya? Ni ce da ƙiƙiya, ai ga kina babban da ƙiƙiya, saboda ban taɓa ganin maci amana irin ki ba wallahi tallahi.
To ki da ke ni mana, Fatima.
Ni ce ki da ke. Ni ke. Kaga mai gida, bayan fitan ka mun ƙara yin faɗa. Kuma ba na ƙaunar ka tambaye ni me dalilin da ya sa mun ƙara yin faɗa ni da ita. Ka san me zai faru? Kawai ka sauwaƙe mata kawai ta koma gidansu, ta je ta idda.
Hindatu, don Allah ko za ki iya gaya min menene makasudin yin wannan faɗan bayan fitata?
To akan me za ka tambaye ta bayan ka san magana gizo ba ta wuce koki? Eh? Kaga yanda muke da amfani da kai a cikin gidan nan, auren ta za ka yi kwana 2 ka sake ta, ka sake ta can ta je ta ƙara idda ta koma gidan tsohon mijinta ya ɗauki wannan fitinar nata. Har in dai ana so a zauna lafiya kenan a cikin gidan nan. In ka ba haka ba wallahi zaman lafiya ya yanke a cikin gidan nan.
Sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata.
Ni dai na san ina son mijina. Kuma na san shi ma yana so na. Kuma na tabbata duk gidan nan babu wanda ya isa ya sa mijina ya sake ni. Tsakanina da mijina mutuka raba.
To wallahi, wallahi, wallahi za ku mutu a cikin gidan nan. Wallahi za ku mutu a cikin gidan nan.
Ke, sake ta ce, ki sake ta ce. Wato, Kabir, na yi matuƙar mamaki a ce muna gari ɗaya da kai kuma muna ƙarƙashin inuwa ɗaya tare da kai. A ce ka buɗe sabon gidanka ka taɓa gayyata ta ka zo in yi ba ta ba.
Alhaji, wallahi zai sha matsala, amma ai haƙuri. Kuma ni Alhaji ba ma abin da ya kawo ni kenan ba. Akwai matsala sosai.
Matsala. Allah ya sa dai matsalar ba wacce ta sha ƙarfin mu ne.
Ba na samun baba a waya. Kuma na yi waya kamfani domin a bani kaya. An ce an dakatar da bani kaya. Sannan akwai kwastomomi na da dama na waje wanda nake so in tura wa kaya suna ta jira na. Amma an ƙi a bani kaya. Kuma ni ba san laifin da ne ba. Shi sa na zo wurinka domin in gaya maka halin da nake ciki.
Gaskiya ne. Kabir, wannan matsala ce babba magana ta gaskiya. Kuma idan ka lura za ka ga ni a ƙarƙashin ofishina ina jujjuya kuɗi masu yawa kuma ina yin wasu harkoki. Ta gefen ka kana yin kasuwanci, kana yin harkoki da yawa, kana jujjuya kuɗi. Kuma duk wannan harka da muke yi muna yin ta ne ƙarƙashin mutum ɗaya. Mutum ɗaya nan kuma ba kowa ba ne, mahaifinka. To ko tun da ka ga ba a taɓa gefen kowa ba sai gefen ka, to tabbas a nan matsalar take. To kai da kanka za ka je ka nemi matsalar ka kuma magance ta. Ina fatan ka gane.
Allah ya sani. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Ni dai yanzu idan ka samu baba a waya, ka gaya masa halin da nake ciki, sannan kuma a gaya min idan na yi laifi ne sai in yi gafara a yafe.
Wannan gaskiya ne. To amma wannan matsala fa ni sai nake ganin kamar mata ma zai ƙarshe. Dalili kuwa jibi jibin nan Alhaji zai shigo Najeriya.
Jibi? Jibi ka ce Alhaji?
Alhaji. So, Balarabe, a yanzu dai na ƙara mata na, amma maganar zaman lafiya ba a gida babu.
Ai al'amarin mata sai dai haƙuri. Mata ɗaya, biyu, uku ko huɗu ka aura sai dai ka dinga haɗawa. Ka gani yanzu banda na gaya maka. Babu mai iya ganewa cewa yau sama da wata 4 zuwa 5 zaune nake ni kaɗai ba da. Saboda ta ɗaga min hankali, ni kuma saboda zaman lafiya kawai sai na rabu da ita.
Kai.
Kawai.
Yanzu kana nufin ka ce mun kimanin wata 4 da suka wuce kai kaɗai kake baka da mata?
Ƙwarai. Yanzu a halin da ake ciki, ina jiran yarinya ne Hafsa, wajen Baba Alhassan. Ta nake so aura. Da zarar ta gama idda zan Lafiya ne? Ya na ka shiga kogin tunani?
Ai Balaraba, akwai matsala. Billahi azim akwai matsala, amma bari mu ga abin da gobe za ta haifar.
Allah ya sa mu jari.
Ba akwai matsala.
Zan zo wuce wajen wani magana fiye.
To dai.
Assalamu alaikum.
Kabir, wannan irin wulaƙanci kake yi. Tun da muka yi aure da kai ka saba dawowa da lasar.
Amma ka duba ka gani tun daga ce mahaifinka ya kira ka na baka wata ƴar dama ka fita. Shikenan sai ka je ka nemi waje ka shantake?
Allah ki haƙuri. Wallahi ba wata magana muka yi ba. Akwai kuɗaɗe na ne da ya riɓe. Kin gane? Shi ne muka zo na muka yi magana. Kuma kin san ban gaya masa na yi aure ba, sannan kuma ban gaya masa na saki mata ta ba, shi sa da muka zo na muka ɗan yi magana.
Gaskiya wannan abin ba zai tafi. Cap! Ina waya ta Allah ya sa Talatu ba ta yi bacci ba.
Sirrin mata, sirrin mata.
Talatu, kin san wani abu ne? Wallahi an yanka ta tashi. Idan kika je gurin nan gobe da safe, ki ce a haɗa har da wannan tsohon birin. Shikenan sai na kira ki da safe. Daba abin shi. Wuce ka je ka kwanta.
Mata, sirrin mata, hangen dala ba shiga birni ba ne.
Ta can za ka.
Hangen dala ba shiga birni ba. Nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa, nesa ba ta maganin kusa.
Ban ga dama ba.
Abin da ya sa na kira ku, to Allah ina son yau da daren nan, to Allah ya sauka da ta. Sunna Ubangiji Allah ya yi mana wannan fitattunan da zamani da muke ciki da wannan musiba. Saboda karatun Alƙur'ani Allah ya yi. Kuma bayan dawowa ta gaskiya gidana ya kama na tarar da wasu abubuwa da suka da babu baraka sai a cikin Alƙur'ani nake so Allah ya
Malam Dauda Hamisu.
اللهم ارزقنا. اللهم احشرنا يا ربنا مع النبي. ومن نفس لا تشبع. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا.
Yi salati 10 ga annabi. Allah ya ƙara annabi karama da daraja da farila da wasila.
Amin.
Allah ya ƙara mana san annabi.
Amin.
An ce din da karanta alkur'ani da niyyar abin da aka karanta Allah zai warkar da abin da ake ma'ana ake nema. Ubangiji subhanahu wa ta'ala gama da ce wani nazulu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ma'ana wani nazulu ma'ana an saukar da shi alkur'ani ma huwa shifaa'un dan ya zame mana ma'ana waraka akan duk abin da muka sa a gaba. To Allah ka tabbatar mana da alkhairi a cikin sa saboda matsayin manzon Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu Fatihatil kitabi makkiyatun wa hiya sab'u ayat. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Alhamdulillah.
ألم تر إلى الذين وما أنزل إليكم من ربكم إذا قيل لهم تعالوا إلى الرسول أولئك لا يؤمنون أولئك هم الذين آمنوا كتب عليكم Wannan alkur'ani da aka karanta, Allah ka tabbatar da alkhairi a cikin sa, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce mana wanda da zulmin alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ma'ana alqur'ani waraka ne, kuma shifa'a, ma'ana shi shifa'a ne, ma'ana shi ya yarwata. Saboda haka wannan abu da aka nufa, Allah ka tabbatar da alkhairi a ciki. Allah duk abin ki Allah ka yi.
Gida? Lafiya na ga sai duba-duba kake yi a takardu? Ni ba wannan ba ma. Ni yanzu ina da magana da kai da ta tafi duba takardun nan muhimmanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke? Me ya kawo ki cikin gidana? Wai ba ki izinin ki shigo cikin gidana har ki samu wuri ki zauna.
Haba Kabir, ka manta ni matarka ce?
Ni?
Kai, kai, kai! Me wannan? Wa ya gaya ma miji yana dukan matarsa? Wannan kuskure. Ka nemi gafara wajen Ubangiji, sannan ka nemi gafara wajen matarka.
Abba, wannan ba matata bace. Munafuka ce wannan, Abba.
Ni kake ga wannan ba matarka bace? Wannan matarka ce. Wannan matarka ce wadda ka saka yau akalla yau kwana 40 kenan.
Abba, ban saki Hafsa ba ai. Wallahi ban sake ta ba.
Abba, ai wa Kabir uzuri, ina ga abubuwan da yake ba a hayyacinsa yake.
Wuce cikin ki. Kai ga matarka na da ma. Na son su yi zaman su lafiya tare da kishi.
Abba, wannan ba ƙaramin makirin mata ba ce, muguwa algunguma. Ta yi ta yi ta bi ni domin ta ga ta same ni. Kuma na gaya mata ta fita harka ta. Amma yadda ta san duk kulle-kullen da ta yi, ta shigo cikin gidan nan. Gaba ɗaya ta birkita gidan nan. Abba, ka yi haƙuri. Yau zan yi maganin abin nan a gaban ka kuma yanzu. Ki tafi na saki ki saki uku. Kun babu ke babu ni. Kuma ki tashi ki ba mu gidana yanzu yanzu nan.
Anti, dan Allah, dan Annabi ki taimake ni. Dan Allah ki mai magana. Dan Allah ki samu.
Tashi mana!
Shuka alkhairi, girba alkhairi, haka ya fi daɗi.
Aikata mummunan laifi. Kuskure ne ka saki mace tashi uku saki uku. Amma tun da kai ma'auracin kuma ka riga ka farta, ba da zafi sai da kisa.
Abba, ka yi haƙuri da Allah.
Hafsa.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri da abubuwan da suka faru. Ki haƙuri da rashin adalcin da ni miki. Ki san ba a san raina ne ba, kuma ba a cikin hayyaci na.
Hafsat, kamar yadda kika shaida, duk abubuwan da yake yi ba cikin hayyacinsa ba ne. Ba kin ce kin yafe masa. Ya haƙuri, ki shaida min cewa kin yafe masa.
Na gode.
Malam Isa, da muka wajen sauƙi.
Eh, wallahi na tone zan je kuma sai wani ɗan na tsaya wani karatu. Amma dai malam, an yi karatu ko?
Amma ban ji daɗi ba. Sai an yi saukar Qur'ani, an haɗa gangamin mutane. Wallahi la'azim. Ka san ba abin da ya fi ƙarfin Allah.
Wannan gaskiya ne.
An yi addu'a akan abin da ake so kuma Allah zai bayar cikin hukuncin Ubangiji.
Ai Allah ya karɓi komai, dan duk abin da aka sa Allah a ciki, to Allah ya san lamarin, za a samu waraka da izinin Allah.
Amma kuma wannan kayan ya kamata ka yi su kana ɗauke su gidan malam. Ya isa wallahi bai kamata.
Gaskiya ne malam.
Allah kai faɗa da Allah. Insha Allah ta'ala. Kai faɗa. Insha Allah. Allah ya shirya. Allah ya shirya.
Kuma miji da kike magana, da sannu zan ƙwace shi a hannunki ya dawo hannu.
Amma ke ku Hindatu, wallahi tallahi ke ba yar halak bace wallahi. Na ɗauko ki daga cikin inuwa, ke kuma kina ƙoƙarin ki jefa ni rana, to wallahi ta Allah ba taki ba. Kuma sannan batun miji da yake tunanin zaki ƙwace mu. In Allah ya yarda, Allah ba zai taɓa baki damar ƙwace min shi a gare ni ba. Kuma haihuwa yake ta mai ikirari akai, ai haihuwa nufi na Ubangiji ne. Idan Allah ya ga dama ya bani shi a duk lokacin da yake so, idan kuma ya ga dama ya hana ni, idan kuma ya bani ke ba ki saki ƙwace ba wallahi.
Haka kika ce? To shikenan.
Tabbas kuwa.
Fatima, haka kika ce? To shikenan.
Tabbas kuwa.
Mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan. Sai na kaskantar da ke, sai na dawo da ke abin tausayi. Fatima, sai ne miki abin da idan na yi miki shi za a ce ba ɗan adam ba ne ya miki, jinni ne ya miki. Mu ne muke yi a yi zaton jinni ne.
Assalamu alaikum.
Shirya.
Kai, salamu alaikum. To. Innahu min kaidikunna inna kaidikunna azimun. Ke Hindatu, ki gaggauta neman gafarar Ubangiji. Duk irin shirye-shiryen da kike yi na cewa za ki yi makirci a gidan da ni da Amini na faɗa ne, wallahi duk mun ji ki. Kuma Allah ba zai baki sa'a ba. Kuma da ki zauna a cikin gidana ki shirya min makirci da kike faɗa da bakinki, gwara in sauwaƙe miki ki tafi gidanku. Ki haƙuri ki tafi, na sake ki sake da. Ki bani ni da matata.
Alhamdulillah.
Sai me? Na ce sai me na kasa ke. Daman burin kowace ƴa mace, mijinta ya kasance cikin daula da kuma rufin asiri. To alhamdulillah, kaya na tsinke mun a bakin kaba. Na gode wa Allah, na mijin ya samu rufin asiri kamar yadda ka samu. Daman da bakina na ce miji ne suke. Kuma yanzu da bakina a gabanki zan ce ya bai da ni.
A hirɗinki, wallahi fatar kura ta fi ƙarfin a ɗinka wa kare riga da ita. Kamar yadda masallacin kura ya fi gaban limanci gurin kare. Idan biki sani, yau ki sani, haramun kike.
Ni Balarabe, ni ban fahimci abin da kuke faɗa ba. Dama ka san ta ne?
Ina mata da na gaya maka cewa ana rabu da ita saboda tsabar da samun hankali da ita ce wani.
Eh. Wa iyas billahi. Hindatu.
Wallahi na Allah.
Na ce fita.
Fita! Sa ku kwashi kayan.
Fita.
Wallahi dan Allah wallahi.
Fita.
Wallahi zan fita.
Sa za su fita. Billahi. Balarabe. Dan girman Allah. Dan girman Allah. Wallahi ban san matar ka ba ne. Ban san matar ka ba ne.
Ba da mamaki.
Ya rasu billahi.
Kaga wannan laifin mu ne. Ba ma ziyartar juna. Allah ya haɗa mu muna ta zumunci ba ma ziyartar. Yau da na taɓa ziyartar gidan kan bayan da za a yi ta fito aure ta. Don Allah ka yafe.
To ai ni kaina da na san cewa wani zaka da na gaya wa cewa ka kwaso ka kai tara tsina.
Hasbullahi. Hindatu.
Ya raba mu da kai da su.
Hindatu. Fatima. Da girman Allah ki yafe mu. Ki haƙuri haka ba za ta sake faruwa ba.
Kishi kumallon mata, haƙuri yana da daɗi. Sirrin mata, kaga sirrin mata.
Ke Jamila, Jamila, Jamila.
Sirrin mata, sirrin mata.
Jama'a ku taimaka mu! Jama'a ku taimaka mu, ƙanwata ce! Ƙanwata ce jama'a ku taimaka, Allah ku taimaka! Jama'a yar uwata ce wallahi uwar mu da uban mu ɗaya. Jamila me ya same ki? Jamila jama'a don Allah ku zo don Allah ku taimaka! Jamila ki nutsu ki tsaya! Jama'a don Allah ku taimaka! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku taimaka!
Sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata, sirrin mata.